Da suka faɗi. To sai gashi kwatsam muna jan sai aka yi minista sabo ɗan jihar Zamfara, kuma tsohon gwamnan da muka kada, kuma wanda ya taɓarɓare harkar tsaro a wannan jiha. Mun san akwai lokaci da dama waɗanda yake cewa Yariman Bakura mai gemu shine musabbabin 'yan ta'adda. Shi ya faɗi maganar zargi ga bakin shi ya faɗi. Ina da bidiyo, yana da abubuwan duk record wanda daga bakin shi ya faɗi wannan magana. Lokacin da ya ce Yariman Bakura da 'yan ta'addar da ke a wannan yana da alaƙa da su. Shi mai girma tsohon gwamna, faɗaɗɗen gwamna wanda ya ci amanar jam'iyyar PDP ya koma
Ahmad Gusau Shatima Rija. Dan kai da a yan kwanakin nan akwai abin da ke nuna takon saƙa tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya game da abin da ya shafi matsalar tsaro, inda ita gwamnatin jiha ta yi zargin akwai wasu hukumomi na gwamnatin tarayya da ke gudanar da sulhu da 'yan ta'adda a wannan jiha a asirce, abin da kuma ita gwamnatin tarayya ta musanta. Wani tsokaci za ka yi game da wannan batu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kama wannan lokaci. Ina da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mu jam'iyya ce ta adawa a jihar Zamfara, kuma ka isko jam'iyya mai gwamnatin tarayya muka kada ita. Tun lokacin da muka kada ita, dama babban shago ne nasu tun 1999 zuwa lokacin 2023 da muka kada su, mun musu ritaya. Shi yasa ba za su ji daɗin abin da wannan gwamnati sabuwa, gwamnatin mai girma Dauda Lawal Dare, ke aiwatarwa na son kawo harkar tsaro da ci gaban jihar Zamfara. Mai girma gwamna yana da kyakkyawan ƙuduri ga wannan da fata ta alheri a al'ummar jihar Zamfara. Wannan tahiya kowa ya sani yadda muka shigo wannan gwamnati, mun isko duk abin da ya sukurkurce tattalin arziki, tsaron da kuma rashin halayya. An gurɓata halayyar mutanen jihar Zamfara ta fuskar lalata su da abubuwa waɗanda suka ɓace. Kowa ya sani mai girma shugaban ƙasa Ahmed Tinubu shi aka rantsa a matsayin shugaban ƙasa, wanda muke muna kotu tare da shi yanzu. An yi kotu ta farko, za a yi ta biyu. To mu alhamdulillahi, wannan gwamnatin jihar Zamfara, duk da kuma ke gwamnatin adawa, ba mu taɓa nuna adawanci tsakaninmu da gwamnatin tarayya ba. Lokacin kafin a naɗa shugabanni, su ne ministoci, national executive na shugaban ƙasa, muna da kyakkyawa alaƙa da fada shugaban ƙasa. Tun kafin a yi ministocin nan, kowace hukumar tsaro mun je mun bita. Mai girma gwamna bai ƙasa a gwiwa, ya je ya tuntuɓi national security advisor, shugaban sojoji na ƙasa, shugaban sojoji na sama, civil defense, duk jami'an tsaro waɗanda suka ƙunshi su ne alhakin tsaro a Najeriya da jihohi. Babban makasudin wannan magana tamu na ta'allaka cewa tabbaci akwai wasu baragurbi waɗanda muka kada zaɓe, waɗanda ba su yarda da Allah ba, suke mana ƙafa angulu da wannan tafiya. Alhamdulillahi, bai kau da hankalin mai girma gwamna Dauda Lawal ba, ya ci gaba da ayyuka. Jin mun ɗauki matakan yadda za mu kawo sauƙin matsalar tsaro, za mu ɗauki 'yan sa kai kowace ƙaramar hukuma guda 300, ya kama ƙaramar hukuma 14 a gare mu, muna da 4,200. Muka ji wani jagora nasu na 'yan jam'iyyar hwadaddu wanda suka faɗi a jam'iyyance na APC ya yi tattaki zuwa fada shugaban ƙasa, ya sadu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ce ba za ta yi sulhu ba da 'yan ta'adda. To amma shi yana neman gwamnatin tarayya ta yi sulhu da shi. Da kun ga inda matashiya ta taso cewa waɗannan mutane suke da alhaki, shine Ahmad Yariman Bakura. Kowa ya sani a Najeriya ya ji wannan gwabba don gwabba ce, don bai shawarci gwamnatin jihar Zamfara ba, don sun haɗi ba su da hurumi na shigo wannan jiha su nemi a yi wani sulhu. Don haka ko tuhumar da muke yi da shi da yaren shi, mun tabbatar cewa tun da ya ta wannan magana da masaniyar su 'ya'yan shi ba, yake cewa 'ya'yan shi ne. Dauda Lawan ba ɗan ci ba ne a siyasance. Dauda Lawan sabon ɗan siyasa ne kuma ya shigo da ƙawar dama. Don haka wannan magana muna da tabbaci daga nan aka samu sala ta cewa su shiga waɗannan dazuzzuka inda mai girma gwamna ya yi huruci cewa an tabbatar da cewa ana wannan sulhu tare da 'yan ta'adda. Kowa ya gani da social media yadda aka shiga dazuzzukan nan ana saduwa da su waɗannan mutane. Wannan zargi da muka yi nasu tabbaci haka yake. Don haka wannan abu dole ne mu zargi da suka faɗi. Da sai gashi kwatsam muna jan sai aka yi minista sabo ɗan jihar Zamfara, kuma tsohon gwamnan da muka kada, kuma wanda ya taɓarɓara harkar tsaro a wannan jiha. Mun san akwai lokaci da dama waɗanda yake cewa Yariman Bakura mai gemu shine musabbabin 'yan ta'adda.
Wannan ba
Shi ya faɗi maganar zargi ga bakin shi ya faɗi. Ina da bidiyo, yana da abubuwan duk record wanda daga bakin shi ya faɗi wannan magana. Lokacin da ya ce Yariman Bakura da 'yan ta'addar da ke a wannan yana da alaƙa da su. Shi mai girma tsohon gwamna, faɗaɗɗen gwamna wanda ya ci amanar jam'iyyar PDP ya koma APC, kafin ya koma APC ya faɗi wannan hukunci.
Shi ma zargi ne ke ne.
Maganar zargi yaron shi ne, ka waɗa da uba don ɗa ya zo ya baka bayanin uba kaka sa zargi, shi ya faɗi. Wannan magana da muke son mu fayyace ma zuwan ministan wannan na tsaro, mun tabbatar mun zato zai kawo abin da ya ce sadda yana gwamna shi zai je ya nemo jami'an tsaron nan. Sai muka ji an buge da cewa ya zama minista, amma babu wani abu tun sadda aka yi shi minista ba kira gwamnan jihar Zamfara ba da neman shawara da aka da wannan matsala.
A wani zai ce in har gwamnan Zamfara, shi minista bai kira gwamnan Zamfara ba, mun hana shi gwamnan Zamfara ya kira minista, kila ma ya kai mai ziyara na neman goyon baya, haɗa ƙarfi da ƙarfi a shawo kan wannan matsala a jihar Zamfara.
To alhamdulillah, komai sai da ƙofa. Mutumin da ya san gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dauda Lawan take, shi zai ƙwanƙwasa ƙofa farko don wakiltar jihar Zamfara, wakiltar Najeriya yake yi. Don haka wakili bai ɗaya da wanda adda gida. Mai gida dole a biɗi a ƙwanƙwasa ƙofa a sallama mashi sai ya ba da ƙofa. Abin da yasa Yarima Bakura ka so a yi sulhu, mun san an yi sulhu lokacin Abdulaziz Yari, lokacin da aka tasa Abdulaziz ya yi abu kawai na gaske, kira 'yan sa kai ɗin nan ya haɗa su, aka shiga cikin dajin nan ana ta fatattakan mutanen nan tare da jami'an tsaro. Daga baya saboda son siyasa 1999 a ci zaɓe su sake dawowa mulki, ya ce ya rushe maganar cewa 'yan sa kai su yi aiki tare da jami'an tsaro. Wannan shi ya ba da dama jami'an tsaro suka barranta da 'yan sa kai, su ne JTF, suka koma gidajensu, aka koma ana masu ɗauki ɗaiɗai, ana kashe manyansu, ana kau da manyansu, saboda wai waɗannan mutane su ci gaba da ta'addanci. Shi yasa suka biɗi sulhu lokacin Abdulaziz Yari. Suka samu wannan dama Suka shiga suka ci karansu ba babbaka. Mai girma gwamna tsoho shi Matawalle ya gaji wannan abu, da ya zo kawo abin ƙwarai cewa zai yi sulhu da waɗannan mutane. Ya mance wancan sulhu da Abdulaziz ya yi bai attaka komi ba illa ƙara akubatar da mutane. Wannan sulhu da aka yi na mai girma gwamna tsoho Matawalle, shi ma aka bi aka cika da kashe 'yan JTF manya-manya ga kowace lungu a wannan ƙasa. To yanzu yau bai gwamna ya faɗi gwamna, maimakon ya yarda da ƙaddara Allah ce shi ya jefa wannan masifa a kai ne, shi ya jawo masifa a kai ne, cewa idan ya ci amana 'ya'yan jam'iyyar PDP ko ya ci amanar mutanen Zamfara, kada Allah ya bashi abin da yake so. Kaga shi ya kare kanshi, Allah ya hukunci a kai ne. Sai ga shi ya zama minista, wannan kaikai yana cikin zuciyar shi, ba magana tuhuma. Maimakon ya zo ya gyara ta tsakanin shi da Allah, a zo a yi wannan abu ba a ƙauna, ganin suka yi in sun taimaka zaɓe 2027 ba za su sake dawowa ba. Shi ko zaɓe na 2017 sai da yawancin rai, wala Allah mu kai wannan lokaci, wala Allah ba za mu kai ba.
Kana ta faɗin tsohon gwamna Yariman Bakura. Gwamnatin jihar Zamfara a bayanin da ta fitar tana zargin wasu hukumomi na gwamnatin tarayya ne ga Yariman Bakura bai wannan abu ba.
To ai kawan mu muna ganin an turo shi tunda shi yana waje ne, kaga bakin su guda. Don haka shi ya nemi wannan abu, kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ce allabaran ta yi Allah wadai da kalaman da ya yi. Don haka shi minista da zai zo wannan magana cewa ana gwamnatin tarayya ko shi minista babba na tsaro shi Badaru cewa ba da sa hannunsu ba, a'a, wannan da sa hannunsu. ‘Ya'yan jam'iyyar APC muka kawar a wannan jiha, su ne muka kawar a wannan jiha, kuma su ne aka ba ministocin ga na tsaro. Da shi ya yi ƙoƙari ya ci jihar shi, amma mu ƙaramin minista mai gajeren wando, wannan ya tabbatar da cewa muna da tabbaci da kuma cewa yana da alaƙa da rashin son ya ga an yi nasara a wannan tahiya.
Waɗanne hujjoji gare ku wani tabbatar da wannan?
Alhamdulillahi, hujjojin da aka gare mu daga bakin yaren shi ne ka turowa. Mu gwamnatin Dauda na iyakan mu wata 4, shi shekara 4 yayi aka dargaje harkar tsaro a wannan jiha. Ya turo yaren shi cikin media suna ɓaɓatu, mun kasa, mun kasa, mun kasa, amma ya mance daga kasawa daga mai girma tsohon gwamna mai gidan shi ya kasa. Idan sadda aka yi shi minista, ya kamata wata hudda ta tsaro idan bai da hannu to dole ya dakatar da yaran nan da irin waɗannan maganganu da suke. Ni ne wani kasa shekara 4, to wanda ya zo wata 4 shi ne kawai da wannan matsala bai yi ba. To don haka kaga muna tuhumar suna da hannu su da suka tarkatu tsohin gwamnoni, tsohin ministoci suka faɗi. Don haka dole mai tuhuma cewa gwamnatin tarayya, don shi jami'in gwamnatin tarayya ne, wakili ne na jihar Zamfara a minista, dole mu tuhume cewa irin waɗannan abubuwa da ke wakana. Kowa ya sani a jihar Zamfara waɗannan mutane da suke yin wannan abu na ta'addanci. Dalili mai girma gwamna Dauda Lawal ya ce bai sulhu. To cikin shawarwarin mutanen banza waɗanda ka ba da shawarwari a nagwarje wannan harka ta tsaro, za su ce su ba da ƙaimi na cin zarafin mutane. Wannan 'yan makaranta da aka zuwa ɗauka ba shi ba ne na farko, an yi ɗaya, an yi biyu, na uku kenan. Kaga wannan ana yi ne da a uzura ma gwamnatin jiha da a ce an samu wani lapses gare su na cewa sun kawo rashin tsaro kawai da suke son su kawo da shi. Don haka wannan magana da shi mai girma shugaban ƙasa ya yi cewa ya ba sojoji umarni, to har lokacin mai girma Tsohon shugaban ƙasa Buhari, umarnin da ya bayar da makarantun da aka kwashe makarantu sun kai makaranta 13 lokacin gwamnatin Buhari. Umarnin ɗaya ne ake badawa, a aikace ba za a aikata ba. Don haka wannan kawar gado ne ga ita 'ya'yan jam'iyyar PDP, wa iyazu billahi, da suka ba wannan gwamnati. Wannan abu ya ci gaba da ɗorewa, kuma da yadda Allah da ƙarfin Allah za mu kawo da wannan abu, ko ba za mu yi sulhu da wani ɗan ta'adda ba. Su da suke son su yi sulhu suna badakala, suna rabe ba, sun san amfanin rashin son zama lahiya, don su suka amfana ta haƙan ma'adanai. Na ɗaya kuma an ƙara ɓata masu rai, mai girma gwamna ya ce ya dakatar da haƙan ma'adanai. To kaga wannan duk cikin kasuwancin su ne wanda suka saba na tallafa su tagayyara wannan jiha. Da haka shi ne makasudin waɗannan abubuwa, rayukansu ba su yi masu daɗi. Dukkansu waɗanda suka yi gwamnoni tsohi suna mani a wannan jiha, an sani. Da haka an dakatar da su, kaga wannan zai ƙara hazzuka su. Kuma gwamna shi ke da wuƙa, an san manin daga gwamnatin tarayya ne, amma idan aka ga abu ya uzura, dole ita gwamnatin jiha. Haka ba gwamnatin jiha Zamfara ɗaya ta dakatar da manin ba, akwai gwamnatocin APC a arewa maso yamma, suna sun dakatar da harkar mani saboda toshe waɗannan matsaloli na rashin tsaro.
Wannan musayar yawu da ake yi tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya wani abu ne da ke ƙara nuna wagege ɓaraka da ke akwai a fagen yaƙi da wannan matsala ta tsaro.
To alhamdulillah, gare su zai koma. Mu dai Allah muka sa gaba. Wannan abu ba soja ka yin shi ba, ba mu 'yan adam ba waɗanda muke civilian. In Allah ya kawo tsaro yadda Allah ya ba mu wannan jiha, zai ba mu dama, ya ba mu wannan dama da jami'an tsaro da waɗanda muke so, waɗanda suka yarda su haɗa kai su zo a yi wannan aiki. Kuma in Allah su za mu turmuje wannan abu ba da son su ba, suna ji suna gani kamar da suka faɗi, ba su san sanda suka faɗi ba, sai dai sai aka ba su labari sun faɗi, suka zo suna ta ƙage har suka je kotu. Gaban ka ne an je kotu, ka ga abin da kotu ta yi na ɗauko ƙuri'o'i na Maradun a lafta 90,000 da wani abu, maimakon su yarda da Allah kawai da shi mai girma tsohon gwamna ya ce ya ɗauki ƙaddara ya bar ma Allah, wannan ƙaddara ce, yana ba magoya baya ne su goyi bayan gwamnatin Dauda Lawal su ba shi haɗin kai. Amma sai muka ga abu ya canza, ya zan ya kai ƙara kotu, kuma gashi kotu abin da Allah ya yi da gwamnatin Dauda Lawal ba ƙarfin shi ba ne, ƙarfin Allah ne, da Allah ya dogara kuma Allah zai ba shi mafita ta kowace hanya. Allah shi muke fiɗa kuma shi muka nema muka ci wannan zaɓe, kuma haka za mu neme shi gare shi ya ba mu dama yadda za mu kawo da wannan tsaro, rashin tsaro da ake fama da shi ga wannan jiha.
A sanarwar da ministan yaɗa labarai ya fitar ga ƙasa, ya yi zargin cewa gwamnatin kuna ƙoƙarin sanya siyasa a sha'anin tsaro.
To alhamdulillahi, shi ne san siyasa. Gwamnan jihar Zamfara shi ne chief security na jihar Zamfara. Duk awa 1, awa 2 har awa 24 yana da labarin security na jiha ta. Da haka in security suka ba shi wannan bayani kuma aka ji daga bakin gwamna, tabbaci yana da masaniya da waɗanda gwamnatin tarayya ta turo, ba wai shi yana minista ba can a bashi labari ya ce kaza. Don wannan magana ba baya da hurumin da zai shigo jihar Zamfara ya karyata wannan gwamnati, saboda mu gwamnan mu bai karya, kuma Allah ya so na tabbaci jami'an tsaro na jihar Zamfara waɗanda gwamnatin tarayya ta yi suna da kyakkyawar fahimta tsakanin shi, kuma suna ba shi haɗin kai, kuma za su ba shi report cewa ga halin da ake ciki, ana zaman sulhu, kuma ana da cewa gwamnatin tarayya ta turo. Don haka shi ministan watsa labarai bai san komi ba. Don haka irin wannan gwamnati ba irin waɗannan aka sa su a cikin gwamnati don su zo suna yaɗa ƙarran kurege na ƙarya da cewa gwamnatin jiha ta yi magana akan maganar tsaro, cewa an zo ana sulhu da waɗannan 'yan ta'adda, ya zo ya ƙaryata, don ba gwamnan jihar Zamfara ba ne, minista ne, kuma yana can Abuja. In yana son ya sani, ya zo a bashi dalilin da yasa aka ce gwamnatin tarayya tana da wannan, kahin ya yi huruci ya ce yana son Ya kau da maganar da mai girma gwamna ya yi.
Wasu masu sharhi na ganin cewa zama kan teburin sulhu tsakanin huɗu gwamnatin tarayya shi ne zai iya bayar da tartibar samar da matsala a wannan mafita wannan matsala na ko kuwa da ma gwamnati irin hujjojin da aka riko na ba ku da a sulhu ba, ita kuma gwamnatin tarayya ta nuna muku muhimmancin yin sulhu. A matsayin ka mai magana da ya kuma taimaka ma gwamna, ya kake kallon wannan hasashe masu sharhi?
To ai ko shi zuwan mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce bai yi sulhu da 'yan ta'adda.
To ba ka gani ya sauya ra'ayi?
Maganar sauya ya rubuto mai gwamnatin jiha, kowace jiha, ai ba jihar Zamfara ɗaya ba ne, arewa ce maso yamma, Najeriya ta tsakiya, ta sama, duk inda ake wannan maganar tsaro. Sannan maganar cewa wai ana wasu maganganu cewa wai maganar cewa tsaro tsaro tsaro, ai ainihin waɗanda suka bata tsaro a Najeriya da jihar Zamfara su ne 'ya'yan jam'iyyar APC, ba gwamnatin jam'iyyar PDP ba ce.
To amma ai tun lokacin gwamnatin Ebele aka samu matsalar tsaro a arewa maso gabas.
Lokacin duk da kaji an samu, mun rabu da gwamnati 1900 da a 1900, 2015 muka bar gwamnati. Daga nan gwamnati wadda ta iya, wadda ta san yadda za ta yi da talakawa, wadda za ta kawo musu sauƙi, wadda talakawa suka yi murna cewa za su yi ta saboda ta kawo sauƙi, to ita ta hassada waɗannan masifofi tun daga gwamnatin Buhari zuwa wannan gwamnati da ta gada.
To amma ana iya cewa ita gwamnatin ta magance matsalar ta gada da gwamnatin ko aikin arewa maso gabas, jihohin Borno da sauran jihohin yankin.
A'a, wannan labari daga bakin ka hito, babu wani abin da an kai. Ko da suka zo mun murƙushe maganar harkar yan Boko Haram. To alhamdulillahi, Boko Haram mun yadda lokacin mu an yi ta fama da Boko Haram. To maganar banda fa, gwamnatin Buhari lokacin ya yi but saboda dan uwansu ne, ba su son su karya ta yan uwansu. Kuma muna nan muna cikin wannan adawa da wannan gwamnati, muka je ana turowa cikin daji ana kawo masu ɗauki na ruwan sha da yasar dam, kuma gwamnatin tarayya ke yi wannan, ba tuhuma ba ce. Akwai bohol bohol da an ka yi wanda aka yi ma Fulanin nan lokacin gwamnatin Buhari. To kaga maganar cewa wai ana tuhuma ko abin nan, domin sani wannan abu waɗanda sun ka hassasa 'ya'yan jam'iyya, mun yarda Boko Haram mun gade shi. To amma Boko Haram ai iyaka Maiduguri ne, amma nan da ya shigo arewa maso yamma, wace gwamnati ce? Lokacin wace gwamnati ce? Gwamnatin Buhari, gwamnatin APC ita ta kawo wannan abu. Kuma wannan gwamnati ba ta kawo ba. Da a ce yau mun ne muka samu shugabancin ƙasa, sai a ce to daga gwamnatin PDP, ba gwamnatin APC ba.
Honorable, ana ganin matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ce za ta ɗauka na ɗaukar 'yan sintiri domin su taimaka ma jami'an tsaro kuma yana daga cikin matakan da za su yi tasiri, kuma shi ne abin da gwamnatin jiha ke iya yi don ba ta iya kwantar ɗin a jami'an gwamnatin tarayya. Amma shiru kake da al'umma suna ta sun an yi shiru da wani matsala na kwana.
To ana nan ana ɗaukar su. Ka san dole sai an yi tankaɗe da rairaya. Waccan gwamnati, tun da ta gwamnatin Yariman Bakura zuwa gwamnatin mai girma gwamna Mahmud Aliyu zuwa Shehi zuwa Matawalle, da 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Wannan lokaci da ka je suka yi, an yi gauga ɗaukan waɗannan mutane, kuma wasu an gurɓata su, su NGTF ɗin suna shiga sharin ba shanu. Mun so muka yi mu haɗa hancinansu da su jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda da civil defense, su zan suna da fahimta tare, kuma a rairaye su, a sa mutane waɗanda ba barbata gurbi ba, waɗanda za su kawo illa a shiga hanyar da ta wuce wadda aka ba su ta ƙa'ida, wadda gwamnati ta ba su da wadda dokar ƙasa ta ba su. Ana gudun su shiga wannan, dole sai an tankaɗe su, an rairaye su, saboda a tabbatar da tsaro mai inganci wanda za a tura amintacce ne. Mu kada mu yi garaje mu ɗauki bara gurbi. Shi ya kawo wannan. Kuma yaushe aka faɗi wannan? Duka yau ba a yi wata ɗaya ba, balantana ka za a yi latti ko a ce a yi shekara.
Zuwa yaushe ake sa ran su fara aiki?
In Allah ya so, in aka tantance su, za a horar da su yadda za su yi haɗin gwiwa tare da jami'an tsaro, yadda za su san doka, Da yadda kuma za a yi tunkari wannan yaƙi, ba wai a je a tura ɗiyan mutane a je ana kashe su daji a banza da ba. Dole sai an samu tabbaci yadda aka samu shugabanci mai ƙarfi da su jami'an tsaro da su 'yan sa kai, saboda su Civilian JTF ake ce musu. Kaga dole sai sun samu horo na kakkai kaza kaza, in kai kaza shi doka ta ba da, wannan in kai haka doka ta ƙasa bata ba da ba, za a kawo wani cikas daga baya. Don haka alhamdulillahi, wannan abu a jira da yadda Allah mai girma gwamna Dauda Lawal zai kawo nasibi da haske na ci gaba da wannan. Illa duk abin da ke tasowa, mai girma gwamna yana jajantawa kuma yana ba mutane haƙuri su ƙara haƙuri. In Allah ya so ɗan lokaci ne, gyara yana da wuya, ɓanna ke da saurin yi. Da haka tahiya sannu sannu kwana nesa shine gwamnatin Dauda Lawal, kuma da yadda Allah za mu kai gaci.
Muna godiya ƙwarai.